Ganduje mutum ne mai hazaƙa, mai ƙoƙari, kuma yana tafiyar da mukaminsa yadda ya kamata.
El-Rufai yana nan yana ta bacin gwamnati. Mun ga ya je wajen Gawan, ya je wajen shugaba Babangida, ya je wajen Abdulsalami, yana neman shugabancin ƙasa. To ina zai samu shugabancin ƙasa ga Kaduna ya kasa? Gina mutane shine ya talauce mutane a Kaduna, rusa kasuwanni, rusa mutane, koran mutane.
Yahaya Bello, ka fito ka tunkari hukuma.
Wasu daga cikin shugabannin gamayyar ƙungiyoyin da ke marawa APC baya kenan a Najeriya, a daidai lokacin da suke tofa albarkacin bakinsu dangane da wasu manyan batutuwan siyasa a ƙasar. Inda za mu fara da sanya muku muryar shugaban ƙungiyar na ƙasa, wato Farfesa Kailani Muhammad, wanda ya taɓo lamarin tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i.
El Rufai yana nan yana ta shiga da fita, tana yana bacin gwamnati saboda ba bashi matsayi ba. Yanzu ma ya je Social Democratic Party. To muna son Allah ya riƙa taki gona, ya zo ma ya bar party din ya tafi can. Mun ga ya je wajen Gawan, ya je wajen shugaba Babangida, ya je wajen Abdulsalami, yana neman shugabancin ƙasa. To ina zai samu shugabancin ƙasa ga Kaduna ya kasa? Ba zai yiwu ba. Gina mutane shine ya talauce mutane a Kaduna, rusa kasuwanni, rusa mutane, koran mutane, ba wanda ya iya sai Allah. To gashi yau wannan bincike da ake son a yi mai, an kafa kwamiti a State Assembly. To muna so a yi shi da gaggawa, saboda in ka duba 525 million US dollars da wancan 40 billion, kusan triliyoyi ne. Uba Sani kuma ya zo ya yi magana, ya ce ba kuɗi, ba biyan salary. Duk wanda suke maganganu yan kuci ku bamu ne, ba su san a yi gyara ne. To zan bar wannan a nan hakan nan.
A nasa ɓangaren, kakakin ƙungiyar, Dr. Sale Ahmad Zannan Mambila, ya tofa albarkacin bakinsa akan rikicin tsohon gwamnan jihar Kogi, wato Malam Yahaya Bello, akan takaddamarsu da hukumar EFCC.
Ƙungiyar Confederation of APC Support Group a koyaushe tana tare da gwamnati 100%. Duk wani wadda yake da mukami, gwamna ne, minista ne, in har aka kalubalance shi kan cewa ya yi rubda ciki da dukiyar talaka, a koyaushe mu muna goyon bayan hukuma ta kira shi ta gurfanar da shi, ya ansa tambayoyi game da waɗannan abubuwa. Mu tun baya ba mun ji ya ɓuya cikin Government House na Kogi State. EFCC sun neme shi, ba inda ba su abin nan ba. Abin da nake so sanar da ku shine, in kana ganin kai mai gaskiya ne, me yasa kake gudun hukuma? Amma mara gaskiya shi ke gudun hukuma. Yanzu haka an sa shi cikin wanted list. So saboda haka muna goyon baya, kuma muna kira ga shi Yahaya Bello ya fito daga inda yake ɓoye, ya zo ya gabatar da kansa a wajen hukuma.
A nata ɓangaren, Kallabi Tsakanin Rawuna, wato Hajiya Fatima, wadda take kula da harkokin cikin gida, ta taɓo lamarin shugaban jam'iyyar na ƙasa, Dr. Abdullahi Ganduje, wadda wata kotu ta ce ta dakatar, wata kuma ta ce ta jingine dakatarwar.
Ina so in yi kira akan maganan Ganduje, yanda mutane suke kalubalantan Ganduje, suna ta so a cire shi, suna yin ƙungiyoyi suna ɓata shi. To mu a gaskiya mun san cewa Ganduje mutum ne mai hazaƙa, mai ƙoƙari, kuma yana tafiyar da mukaminsa yadda ya kamata. Abubuwan da ake so ya yi yana yi gwargwado. A Confederation of APC Support Group muna tare da shi 100%.
Ta Allah ya kyauta, rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau, daga nan GTR Hausa.